Ko kana da rariyar hannu, ko kina da rariyar hannu, ko akwai sihiri a tattare da kai, ko akwai sihiri a tattare da ke, ko akwai ido na maƙiya ko baki, to wallahi wannan sirrin sai ya yi tasiri a kanka. Saboda idan har aka yi, duk wani rariyan hannunka, idan ka tabbatar ko an tabbatar maka akwai rariyan hannu, to sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya tara maka dukiya duk rariyar hannunka. Wasu sunaye ne guda takwas da aka fitar da su kuma aka jarraba. Kafin a fara aikin ana yin sadaka, haka bayan an gama ana yin sadaka. ‘Yan uwa, kafin mu bayanin wannan sirrin, idan yau ne farkon zuwanka wannan account namu, a taimaka a yi mana following, a yi sharing saboda isar annabi, saboda ‘yan uwa su amfana da fa'idodi mujarrabai da muke bayarwa. Masu bibiyar mu a WhatsApp kuma, ko da an yi magana an ga shiru kwana ɗaya biyu, ma'ana tun daga ranar Laraba zuwa Alhamis, WhatsApp ɗin ya ɗan samu matsala, amma cikin yardar Allah, alfarma annabi da Alkur'ani, muna sa ran zai dawo. Saboda haka masu bibiyar mu a YouTube channel, a taimaka a ci gaba da sharing duk irin social media da kake amfani da shi, kai sharing yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Kamar yanda na yi bayani tun a farko cewar ko da mutum yana da rariyar hannu, idan yi wannan aikin sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya tara masa dukiya. Ana yin aikin da daddare, da daddare ake yi, amma a duk ranar da ka ɗaura niyyar za ka yi aikin, in a yau ka ɗaura niyya za ka yi aikin, misali kamar bayan sallar magariba, sai ka yi sadaka. Idan ka yi sadaka da daddare irin 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, sai ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha, Ayatul Kursiyu bakwai, Fatiha, Ayatul Kursiyu bakwai. Idan aka idar da wannan sallan, sai ka yi salatin annabi 100, istighfar 100, la ilaha illallah 100, sannan sai ka zo ka karanta wannan sunayen, ko ka karanta su a jere kamar yadda za mu karanta, ko ka karanta su daban-daban. Amma karantawa a taron ni ina ga kamar ya fi sauƙi. Za ka karanta kamar haka, ka ce: Ya Allahu, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Wahabu, ya Karimu, ya Zulɗaul, ya Ganiyu, ya Muguni. 1333. Ya Allahu, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Wahabu, ya Karimu, ya Zulɗauli, ya Gani, ya Muguni. Malam, ka jarraba, ki jarraba, za a ga abin mamaki. Wallahi yana yi. Sannan in ka gama, da safe ma a yi sadaka, da yamma in za a ɗauki ɗayan sai a sake yin sadakar nan. Haka za ka yi tsawon sati ɗaya ko sati 2. Malam, duk rariyan hannunka, ina maka albishir da cewar da izinin Allah sai dukiya ta taru a hannunka. Allah ya datar da mu.